Jama'a, jiya Allah ne rufe asiri. Da yanda American ta je ta sace shugaban ƙasar Venezuela, to da jiya an sace shugaban ƙasar American Trump, an kashe Jamhuriyar Musulunci ko kuma an kashe shi. Wai jama'a, kuna labarin cewa da jiya Jamhuriyar Musulunci ta yi niyyar sace shugaban ƙasar American ko kuma ta kashe shi, da ta kashe shi ko kuma ta sace shi ba tare da ta yi amfani da wani makami ko kuma wani abu daga cikin ƙasar ta ba? To idan ba ku sani ba shine, a jiya shugaban ƙasar America ya tashi daga New York zai je wajen taro. Bayan ya bar sararin samaniya na New York zai ƙarasa wani gu, daga nan aka nemi shugaban ƙasar America, wato aka nemi shugaban ƙasar America aka rasa. Idan na ce aka nemi shugaban ƙasar America aka rasa, shine aka riga aka katse duk wata wayar sadarwa wadda ta tashi daga ƙasar America da kuma inda zai je din. Ina tunanin ko a duk cikin ƙasar America ne ko kuma zai tafi wata ƙasa ne, ya dai bar New York ɗin bai ƙarasa inda zai je ba. Nan da nan aka yanke duk wata, wato aka yanke duk wata wayar sadarwa, aka yi kutse, aka raba wayar sadarwa wacce take tsakanin ƙasar America wadda take naɗar bayanai, take nuna ga inda ya je kai, aka dai sace bayanan jirgin saman gabaki ɗaya. Sai da Trump ya yi sama da sai da ya kusan awa 1 a sararin samaniya bai san inda kansa yake ba. A wannan lokacin da Jamhuriyar Musulunci ta yi niyyar ta tayar da jirgin, wato ta haɗa wani abin jirgin ya kama da wuta ya faɗi ya mutu, da ta yi shi. Da ta yi niyyar ta sarrafa jirgin ya tafi ƙasar Jamhuriyar Musulunci, da ta yi shi a jiya. Amma awa 1 kawai ya yi, sannan aka dawo da sadarwar, wanda har 'yan ƙasar America ɗin, wato manya-manyan shugaban ƙasar America ɗin, ta gane cewa ga halin da jirgin yake ciki. Amma a cikin awa ɗayan nan ba a san inda yake ba, ba a isa a yi control ɗin jirgin ko ya sauka ko kuma ya je inda zai je ba, sai inda Jamhuriyar Musulunci ta yi da wannan jirgin. To tun da Trump aka masa wannan abun fa, tun jiya har yanzu ya rasa ma me zai ce. To irin abin da Jamhuriyar Musulunci take musu kenan a kullum. Shi yasa yanzu aka a cikin analysis, a cikin bayanai da suke fitowa a duniya a yanzu, ƙasashe guda biyu ne wanda suka fi kowane ƙasashe wajen yadda za a yi kutse, a sarrafa abin da kake gadara da shi, ko kuma abin da kake ganin cewa zai maka kariya, ko kuma abin da kake ganin cewa wani garkuwa ne da kai. Wato a ƙasashe guda biyu ne kuma duka na musulmai, wanda sun fi China, sun fi North Korea, sun fi Iran, sun fi Rasha, kuma sun fi duk wasu ƙasashe da suke ganin cewa su suna da wani technology na harkar kutse, na harkar sadarwa, na harkar hackers. Wato ƙasashe biyu ne, daga Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran sai ƙasar Pakistan. Yanzu su biyu ne wanda ake tunanin cewa sun dama kowace ƙasa, in dai a sarrafa makaminka ne a yi amfani da shi a tayar maka da shi a cikin gidanka, to wannan ƙasar ce. Daga ƙasar Iran sai ƙasar Pakistan. To yanzu an rasa yadda za a yi da su, don yanzu ana tunanin cewa ko da ƙasar America ɗin fa za ta kai hari, tana gadara tana da jiragen fa, Jamhuriyar Musulunci za ta iya amfani da jirgin nata kuma ta kai wa kanta da kanta hari. Wallahi jama'a, sai dai ta Allah. Wallahi Jamhuriyar Musulunci sai dai Allah, amma ba dai dan adam ba. Sai dai Allah, ba dai dan adam ba. Duk wannan rashin mutuncin da suke yi, wallahi kallon su kawai ake yi. A yau Jamhuriyar Musulunci ba dan bin ka'ida ba da bin dokokin addinin Musulunci da bin dokokin shari'ar Musulunci ba ko da yanzu wannan ƙasashen babu su. To ana yi musu yanda za su gane su su tsira da lafiyar su, mu ma mu tsira da lafiyar mu. A bar kowa ya je yayi abin da ya ga dama, ya ci arzikin ƙasarsa, duniya ta zauna lafiya. Tana yi musu nuni ne yanda za su gane domin a zauna lafiya, su kuma suna ƙoƙarin kawar da ita ne. To fa daga lokacin da ta tashi fa, to ba maganar su, ba maganar su. To wannan abin kaɗai ya nuna cewa fa ita ƙasashen da suke ganin cewa American ita garkuwa ce, to ita da kanta ba garkuwa ba ce. Yau Trump bai san inda kansa yake ba, an ƙara cazar da shi. Da yau an ga dama tayar da shi za a yi. Bai je ya sace a Sayyid Ayatollah Khamenei ba da yake cewa za su sace shi ko kuma su kashe shi. To ba su sace shi ba, ba su kashe shi ba, sai gashi mai faɗan shi kuma an nuna mai cewa bai iya ba. Daɗi na da Jamhuriyar Musulunci, ita ba ta faɗa, sai dai kawai a gani a aikace. Ita ba ta faɗa, sai dai ta gani a gani a gayyace a aikace. Idan kuma kuka ga ta faɗa, to ku kuka fara faɗa, sannan za ta maida muku martani da cewa idan kuka yi, za mu yi muku wanda ya fi naku, kuma za su yi ɗin. Amma dai ba su ce za mu muku kaza, za mu kaza ba. Da yau yanda aka haɗa baki da munafukan ƙasar Venezuela aka ɗauke shugaban ƙasar Venezuela, to da Jamhuriyar Musulunci ba wanda za ta haɗa baki da shi a America. A'a, shiga za a yi system ɗinsu, a sace bayanansu, ko kuma a ƙwato jirgin da yake ciki ɗin, kuma a tafi da shi Jamhuriyar Musulunci, ko kuma a tayar. Wannan shi yake nuna cewa idan ba ku yi wasa ba da makamin ku, za mu yaƙe ku. Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana muna
Akwai wata kuma abin nan, menene sunanta?
Wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyi daga cikin abin nan da suke rabo ta abin nan ko? Ni sunan ƙungiyar? Bare sunan abin nan? Eh? To, waɗansu 'yan uwa ne daga Najeriya, an gane ko? Suka tattauna da Profesa Sani Rijiyar Lemu, hafizahullahu wa ra'a. To, an samo waɗansu nusakh na tafsirin da ya rubuta na Hausa, tarjaman ma'anonin Alkur'ani da yaren Hausa, ko ba ka nan ba ne? To, suka ce suna shela, suna sanarwa cewa ɗaliban ilimi da suke son su mallaki wannan littafi, amma ba mallaka kaɗai ba, za a baka kyauta, ko haka ne ko? Amma da sharaɗi za a amshi nan bakka. Duk sati izu nawa za a karanta, malam? Abinda ka karanta ko? To, duk sati za a kira ka aji takarda nawa ka karanta, sai ka karanci hasbal ittifaqiyya. Kun san muna da wani malami da karantar da mu a jami'a ƙasar Libya, professor ne na dokta ne na nahawu, dokta ne na sarf, ana kiran shi Abdallah Usta. Yace in ka shiga cikin ɗakin ɗalibi ko ka shiga a maktabarsa, in ka ga littattafai sun yi kyawo, an jera su suna walƙiya, yace ka tabbatar da bai karatu. Yace amma idan ka je ka ga wancan littafi an buɗe ba a liƙe ba, wancan an buɗe ba a liƙe ba, wancan na dibin gabas, wancan na dibin yamma, wancan na dibin kudu, wancan na dibin arewa, yace to ka tabbatar da yana bincike, yana karatu. Shi yasa ba wai da shi littafi da ya zan naka, to alamun ba za ka yi karatun shi ba. Muna ganewa? Galibi in ba wanda ya saba da karatu ba, littafi in naka ne ba za ka karatun shi ba, amma in aro ne za ka yi, za ka karanta shi. Saboda mai abu zai ni kamin littafi na sai ka ce bari in karance. Amma yanzu sai mu sai littattafai suna nan, duk galibin littattafan da mun ka mallaka har sun yi kura. To, za a baka, amma da sharaɗi ka ji, sai a ce maka sati za a tuntuɓe ka aji ka karanta, ba da a tsananta maka ba, saboda ka amfana da abin. Mu ne in an ce an baka kyauta, to shikenan, wani daga ran nan wallahi sai ya koma ga Allah bai dube shi ba. Shi yasa Turawa suka ce in kana son ka ɓoye ma bakin mutum abu har shi koma ga Allah, har shi mutu bai gan shi ba, sun ka ce ka sa shi cikin littafi, saboda aduwul kitabu bai karatu. Ministan Isra'ila shi ko na tsaro ake ba da labarinsa, an gane ko? Ya faɗi waɗansu maganganu waɗanda za a ruguza Larabawa. Sai ɗan jarida ya ce mishi, wannan abin mamaki, a yan gaban yan jarida kana faɗar yadda za ku yi ku ƙare da Larabawa? Wannan abin mamaki ba ne, tunda wannan siyasa ce ta gwamnati, sirri ne na ƙasa. Sai ya ce mushkilatul arab la yaqra'un. Ya ce matsalar Larabawa ba sa, ya ce kuma wa idza qara'u la yafhamun. Ka dibi irin yadda Turawa suke faɗar munanan abubuwa zuwa gare mu, gashi muna ji fa, amma kuma ɗaukar mataki sai shi muna mi, sai shi muna wuya. Da haka za a baka littafi, amma da sharaɗi za ka karanta.
Ƙasar mamaya tana nan tana kai mugayen hare-hare a ƙasar Labanan, a kudancin Labanan, kuma hare-haren da take kaiwa tamkar dai yadda take kai hare-hare a Gaza a kwanakin baya, a watannin baya. Kuma hare-haren da take kaiwa ba ta bambanta cewa wannan civilian ne ko kuma wannan wanda take zargi ne, ko ina kai hari take yi. Abin takaici, ƙasar mamaya ta samu goyon baya daga gwamnatin Labanan ne, wanda asali ma da sa hannun gwamnatin Labanan din ake ta ƙoƙari a ga an sun durkufar da dakarunmu, dakarun musulunci na Labanan, wanda a shekarun baya suka yi fafatawar da ƙasar mamaya sai da ta gudu da kafarta. Amma a zuwan wannan gwamnatin sai gashi da ita ne ake so a haɗa kai domin a kai ta ƙasa. Duk da dai yunƙurin da suke yi, so suke yi su gano inda lagon dakarunmu, dakarun musulunci na Labanan yake, su yi mata rubdugu. Wato idan dakarunmu na Labanan suka yi yunƙurin fitowa a wannan halin da ake ciki, to ga baki ɗaya Europe, wato ƙasar American da ƙasashen Faransa, su Germany, su Ingila da kuma ƙasashen Larabawan nan da dai sauran ƙasashen nan, duka rubdugu za su yi domin su kawo ƙarshen dakarunmu, dakarun musulunci na Labanan. Abin takaici fa, a cikin waɗanda ƙasar mamaya take kaiwa hare-hare a Labanan da kuma waɗanda take assassinating ɗinsu, har da manya-manyan sojojin gwamnatin Labanan ɗin, waɗanda ba su yadda da abin da ƙasar mamaya take yi akan kudancin Labanan ba, akan dakarunmu, dakarun musulunci na Labanan ba, wanda ba za ta iya kutsawa ta ƙasa ta je ta yi bincike domin ta gano inda suke ba, amma za ta dinga kai manya-manyan hare-hare kuma tana kashe bayin Allah mata da yara ƙanana da kuma waɗanda ba su ji ba su gani ba na Labanan. Wanda a cikin kwana 3 nan ta matsanta sosai, wanda za mu iya gaya muku cewa wannan dalilin ne yasa ƙasar Amerika ba za ta yi garajen kaiwa Ƙasar Jamhuriyar Musulunci hari ba, saboda idan ta kai hari din aka samu rashin nasara, to fa ita kanta ƙasar mamayen ma ba ma maganar ta, a cikin 'yan mintuna sai an neme ta an rasa. Wanda mu kuma kullun addu'ar mu shine ƙasar America din ta kai wa Jamhuriyar Musuluncin harin. Yanzu dai ta matsanta a kudancin Lebanon da kuma wasu garuruwa, kai har a cikin babban birnin Lebanon din ma ta kai hari, da kuma kudancin Gaza kenan, waɗanda suke boda da ƙasar Jordan, wanda yanzu ma tana nan tana ta mamaya kuma tana ta kashe-kashe a wannan gurin, da kuma kudancin Jordan kenan, wato yankin Palestine kenan. Amma dai a yau yau ɗin nan irin hare-haren da ta kai a Lebanon, abin ya wuce misali. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Duk inda kaga an ci mu da yaƙi, wallahi munafurci ne ya ci mu da yaƙi, amma ba dai haɗin kai ba. A lokacin da suke da haɗin kai, lokacin da sojojin da gwamnatin da dakarunmu na Musulunci suke da haɗin kai, kun ga yadda ƙasar mamaya ta fita da gudu. Amma yanzu nan gashi nan sun zuba ido, ƙasar American ta zuba ido, ƙasashen Turawa sun zuba ido, ƙasashen Larabawa sun zuba ido, yunƙurin fitowar dakarunmu na Labanan kawai suke jira. Su kuma sun ja baki, su kuma sun koma gefe sun yi shiru, saboda lokacin fitowar nasu bai yi ba. Amma daga lokacin fitowar nasu yayi, to daga lokacin za su gane cewa suna nan da ƙarfinsu, duk da sun san cewa suna da ƙarfinsu har yanzu, sun san da cewa makamansu ko rabin rabin ko inda ma za su hango su su lalata shi ba su sani ba, ba su gano ba. Sai dai kawai harban iska da suke yi, su kai hari wannan ginin, su kai hari wannan kasuwar, su je su ce sun kashe kaza, sun kashe kaza, su yi assassinating din wannan, su yi assassinating wannan, amma inda makaman yake har yanzu ba su gano ba. Amma akwai lokacin fitar su ya kusa. Wallahi jama'a, sai an yi fa. Daga lokacin da aka ce za a yi din, to daga lokacin za mu ga cewa dakarun Lebanon sun dawo kamar yadda suka dawo a wancan karan, kamar yadda suka kore ƙasar mamaya da gudu a wancan karan. Amma dai lokaci muke jira, sai mu yi ta addu'a. Amma dai suna nan suna yin irin abin da suke yi a Gaza, shi suke yi a kudancin Lebanon. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ka mana ƙarshen wa'annan mutane.